Wato jama'a, zan yi magana akan BBC Hausa ne. Duk da dai na san yanzu al'umma Arewa, ko kuma ce al'ummar Hausawa ga baki ɗaya, babu wanda ba su san illar BBC ba. Amma fa a yau ɗin nan sun ƙara fito da wasu bayanai wanda kana ganin cewa ka san da cewa ƙarya ne. Uwa uba ma ka je ka shiga comment ɗinsu, duk da mun san da cewa aiki suke wa Yahudawa da kuma Turawa, amma ya kamata mu nuna mutane cewa fa ba abin dogaro ba ne. BBC yau sun fitar da wannan bayanin akan cewa wai 'yan ɗariƙa waɗanda suke cikin Afghanistan suna ƙoƙarin canjawa su dawo tafiyar Ahlus Sunna ga baki ɗaya. Wanda duk wanda yake bibiyan Afghanistan a yanzu, daga koran ƙasar American daga Afghanistan, wato daga fatattakarsu lokacin da suka kafa gwamnatinsu, aƙalla ba a ƙasar ba sun cire littattafai sun fi 300 littattafai, wato hadisai waɗanda suke kawowa ana kashe mutane, suna kawowa ana kawo saɓani akan addini, suna kawowa wannan yana kafirta wannan, wannan yana kafirta wannan, wanda ana tunanin cewa littattafai kusan 470 suka yi rejecting ɗinsu, suka goge su a tafiyar ƙasar. Shi yasa ƙasar ta yi shiru, kuma shi yasa manya-manyan ƙasashe suka yi shiru, ba sa magana akan ta, musamman munafukan malamai, munafukan ƙasashen da suke ganin cewa aƙidar su aƙidar gaskiya ne. Duk mai bibiyan Afghanistan a yanzu, duk wata ƙasa da aka tabbatar da cewa ƙasa ce wadda, wato ƙasa ce wadda aka tabbatar da cewa tana kan wannan aƙidin, za a ga ba sa yawan maganar su, kuma gidan jaridu ba sa yawan maganar su. Ba komi ne yasa ba, sun yi wa kansu tsari ne na fitar hankali, waɗanda suka caccanja wasu al'amurka kuma suka caccanja wasu littattafai, wanda a yanzu ƙasar ba inda kai ta zaman lafiya. Idan muka dawo Jamhuriyar Musulunci, sun fito sun tabbatar da cewa a yanzu haka shugaban jagoran juya halin musulunci, wato Ayatollah Ali Khamenei na ƙasar Iran, yana nan a ɓoye, kuma sun tabbatar da cewa wai ƙasashen Turawa, musamman American, ta san inda yake, duk da yana nan a fake ya kasa fitowa da kansa, wanda a kullum American ita take musu irin wannan abin da suka faɗa a kanta, wanda kuna gani muna kawo muku labarai. Duk wani abin da suka yi tunanin cewa za su ɗaura mata, za ka gani su sun yi ita ƙasar Iran ɗin ta bayyana musu kuma ta tabbatar a kansu. Kuna gani duk wani abin da za su ce ai sun ɓuya ko kuma ga makamai, za ku ƙasar Iran ita take tabbatarwa, musamman yadda take tona musu asiri, yadda duk wani sirrin take zuwa take bankararwa, yadda duk wasu matakan tsaron su da zaman su da komai take zuwa take bayyana a duniya, amma su sai dai su yi kage, su yi ƙarya. Shi yasa muke nuna wa jama'a cewa ku san irin gidajen labaran da za ku dinga bi, saboda wa'annan da su ɗin da wa'ancan munafukan musulmi, wato gurɓataccen musulman, ba su da bambanci. Wato yaran wa'annan kafiran ne wa'inda suka sa musulunci kuma suke ƙoƙarin su ga sun raba musulunci, suke ƙoƙarin su ga sun kawo ƙarshen musulunci da ƙoƙarin yadda za su yi su farraka kan musulmai, su farraka kan musulmai, kowane musulmi ya dinga kin junansa. Yanzu dai ƙarya guda biyu ta tabbata, amma me yasa ba ku kawo maganar Siriya ne? Ai ya kamata irin yaƙe-yaƙen da ake yi a Siriya da yadda ake kashe al'umma a cikin Siriya, ya kamata ku dinga kawo su, kuma sannan ku kawo aƙidin da suke kashe sunansu a Siriya. Idan kuka mana wannan, sai mu tabbatar da cewa kuna kawo yaƙi aiki tsakanin da Allah, wanda a yanzu a cikin wannan lokacin nan babu wasu ƙasan da ake kashe ɗan uwa musulmi, musulmi yake kashe ɗan uwan shi musulmi irin Siriya. Amma sai ku fito ku ce, sannan kuma idan kun kawo labarin Siriya, sai ku tabbatar da cewa su waye ne suke faɗa tsakanin suke kashe junansu, su waye ne suke yaƙar junan, suke tayar da garuruwansu. Idan kuka kawo mana wannan labarin, in kun isa, ba za ku yi ƙarya a ciki ba. Na rantse da girman Allah, na rantse da Allah, sai duniya ta gane inda kuka dosa. Amma kun ɗauke kanku akan Siriya, kun je kun haɗa musulmi waɗanda kuke ganin cewa su ne na gaskiya suna ta kashe junansu, wanda a yanzu ba in ban da kisa kullun zubar da jini ake yi, kun ƙi ku kawo, amma kuma kun je kuna kawo labarin ƙarya waɗanda suka riga suka yi wa kansu tanadi, suka ciccire wasu abubuwan da suke kawo kansu farraka, waɗanda kuma suka yadda da wa'annan hadisan
Da wannan littattafan masu farra kan mutane, ga su can, duk da sun karɓi ƙasar, suna tunanin ƙasar tasu ce, suna da mulkin ƙasar, amma har yanzu kun kasa zuwa ku kawo labaransu, saboda kun kasa kawo labaransu, saboda a yanzu ba inda suke kashe junansu, ba waɗanda ake kashewa suke kashe junansu, ƙasar ta ƙi zama lafiya irinsu. Saboda haka jama'a, ku san irin waɗanda kuke bi, sannan ku san irin waɗanda labaran da za ku dinga bi, sannan ku gane cewa su waye suke kusa da Yahudawa da arna, kuma sannan su waye suke addini na gaskiya. Ubangiji Allah ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita.